Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Ina ina kina ina kina ina da ko babban riga da kayana, ki bani jakata ta wanzanci in sakale, kuma da shinkafar da take gidan nan a ɗebo ta a dafe ta, domin za ki yi bikin taron gangamin karɓar baki. Zoɓon da yake cikin can a tare, ki ɗauko shi, shi ma ki zoge shi a haɗe wa mutane, a sa siga a ja komai a ji bajau.
To me ya faru?
Mai gari ne ya kira ni in zo za a naɗa ni sarkin wanzaman garin nan.
Sarkin wanzamai?
Kwarai.
Alhamdulillahi. Da gaske yake yi?
Kwarai da gaske.
Ka san manya fa ba sa magana ɗaya biyu.
Kai tsaye aka ce ni ne kat.
Ina zuwa.
Yawwa. Ɗauko, ɗauko. Abin nema ya samu, matar ɗan sanda ta haifi ɓarawo.
Da gaske mai gari yake yi?
Kwarai kuwa, da gaske.
Kaga yanzu shi kenan mun samu nutsuwa.
Ina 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 ba ni da kanta.
Zabira?
Ba ni ita.
Dan Allah. Kai, Allah ya ma mai gari albarka.
Amin.
Allah ya sa gama da kakannin shi da iyayen shi lafiya.
Bayan
Abin da muke ta nema ne sai gashi kai tsaye.
Sama ta.
Allah ba da sa'a.
Yanzu dai bari in sauri in je in dawo, saboda kin san bayan ma an naɗa ni sarkin kuma har waziri za a yi mini. Za a ban waziri kuma da zai dinga bina a baya a baya. Bari mu je mu dawo.
A dinga falaki da nasu.
Ana karantawa.
Eh, kana tafiya kana tofa ka tofa
kin ga hamma jahammatan ja nake.
Eh.
Majahammatan majanta nake.
To.
Yawwa.
A yi da Allah kar a manta. A yi saboda ƴan uba. Ai to wallahi ina salala. To waye zai?
Wato magana ta Allah, wanzaman nan sun burge ni.
Me abin burge ka?
Wallahi na ɗauka wanzaman nan za su zaɓi Salili. Kawai sai suka zaɓi wanda ya dace.
Kai ya burge ko ni? Dan ni ina son mutum wanda zai tsaya akan tsari na gaskiya. Kaga wanda suka zaɓa ɗin nan? Ai mai tsari ne na gaskiya kuma zai taimaki wanzanci wallahi.
Wannan mutumin da kuke ta yabo kuna ta wannan, duk wata al'adar mu da kuka sani ta Bahaushe da mai sakin ta zai je can shigo da wasu abubuwa wanda mu ba amfani za su yi mana ba.
A'a, ni abin da ne fahimta Sa'adu. Wannan mutum fa da aka zaɓa, ina gaya maka shine zai ɗora wanzanci a tsari na shari'ar musulunci, ba wai shirme zai kawo ba da buran kaɗiya fa a ciki ba.
Ka bar shi kawai. Kai baka san abin da shari'a ta ginda ba ne. Ana son a ɗora ƙwariya Akan gurbinta. Ka gane?
Eh.
A sa kowace irin sana'a akwai shari'a da ke son a ɗora ta akan shari'ar da za ta zama daidai da tarbiyyar mu da al'adar mu da addinin mu.
Eh. Fito fito muraran ka ce so kake ka ce mun jahili.
Na ce maka jahilin.
A'a, ni kallon jahili kake mun, ban san addini ba.
In na ce jahilin, me za ka yi? An gaya maka jahilin.
Kai ni babu kai.
Billahi wallahi.
Ka san Allah ne kai din banza, kai din wafi.
Wallahi. Kai din me?
Allah ne.
Ba dan iskar da ka zo
A'a, dan Allah, dan Allah Kashe ba Allah nan.
wallahi sai maka illa.
Ta yaya za ka yi masa illa?
Ni zai hauka?
Ya zafa ni ba na son zama da yan bana bakwai a guri. Ka wani jirkice ka ci santa boris ka rinka wani wannan.
Kofar ruwa na hadiya.
A banza ma ni da ban karya ka ba wallahi.
Kare
An ji ne kai kasan.
Ka haya ka bar ka matsakin allo. Ka san Allah wannan ban na gudun hukuma.
Ka ba wata hukuma.
To.
Wannan yaron sai ma illa. Ka ba iyalanka aiki. Ka daina duka ta so. Magana ko ta tace baki. Hin har zaka ta aika zarfa kai duka, me zaka iya?
To in ma dan maraki da shi kare wata, wallahi na fi wata.
Baka fi shi ba wallahi.
To a Jaji ka.
Wallahi dukan ka zai ma. Wajen kaga.
Lafiya? Ya na ganka haka? Sarautar fa? Ka samu kuwa?
Da ni na samu ai ba ki ganni a haka ba.
Ban gane baka samu ba. To waye cancanta da sarautan? Waye gaji sarautan? Waye kamata a bashi sarautar?
Sile.
Sile?
Sile.
Shi Sile aka ɗauki sarautar sarkin askan aka bashi?
Sile.
Lalacewan garin namu yanzu har ya kai haka?
To bari in gaya miki ma babban takaicin abin da yake ƙona mini rai a fagen filin daga gaban bainan nasi. Ana son a nuna min iyakata, kunyata ni gaban al'umma. Wai aka ce ayi babban washi ne magajin uba, suka kalla suka zaɓar. Ni kwa na san mahaifinmu mai rasuwa ma bai kai ni zakwakuranci gurin zakulo abubuwa ba. Sirrikan da na sani bai sani ba, tunda ni na tambayi kakanninmu kuma sun gaya min komai, yadda ake cire jasa cikin bulu fari a haɗa shi da baki, ai bai sani ba. Amma aka yi zarancin zarancin cin zarafi aka nuna iyaka.
Eh, lalle an nuna maka iyaka. An nuna maka iyaka, ni kuma ban goyi bayan ka haƙura ba. Sila, ka tayar wa Sila da hankali a cikin garin nan. Ka hana Sila zaman lafiya a cikin garin nan. Ka hana Sila bacci mai daɗi a cikin garin nan.
Nan Sile ya tara wa mahaifinmu matasa, iya ce masa matsafi. Gaban benan nasu ya ci mutuncin mahaifinmu, ya ce masa matsafi, shi malinta ya ɗauka, yau ga shi a cikin shi ma matsafan kenan ya tashi.
Eh, kar ka bar Sile, kaga matsoraci baya suna. Malalaci bai zama gani, kuma na san gwani na ba haka kake ba. Ka je duk abin da zaka ma Sile a cikin garin nan na tashin hankali ka ma Sile shi.
Haka ne.
Ka je ka ma Sile shi. Ina dan manzon Allah kar ka daga Sile kafa. Na gode. Na gode. Ka ji wani zancen banza. Wannan ai bakin ciki ne karara. Ina Sile, ina sarautar nan. Shi yanzu in aka ce ya faɗi wani abu a harkar sarautar sarkin askan nan bai santa ba. Tun yaushe ya ce shi ya ɗauki malinta a kan gadonsa.
Yayana, barka da warhaka.
Lafiya kalau.
Ya gajiya?
Alhamdulillah.
Ya fama da jama'a?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Alhamdulillah. Na yi munna ganin ka. Kuma inda ban ji daɗi ba shine Ladidi ba ta nan. Da mun je ka zauna an baka abinci ka ci don ya zama munna samun sarauta.
Ba komai, ba wannan ce ta kani ba. Kafi kowa sanin cewar ana aje ƙwarya ne a gurbinta. Kai ka san baka cancanta a zaɓe ka a matsayin wannan sarauta ba, amma an baka wannan sarauta ne domin yanzu idan aka ce iya aski ka tsaya, za ka iya cire beli ko za ka yi shayi. Ga dukkanin wani jariri ko jaririya da ake haifa a doron duniya, da beli kaɗai a barka cirewa, an haɗa ka da aiki. Maganinsu ma ka san yadda za ka yi ka bayar, an haɗa ka da aiki. Wannan ta sa na ci bari in zo in sanar da kai. So muke yi Martabar wanzanci ta fito a idon duniya da darajar ta da kimarta. Amma kai na san ba za ka iya ba, domin da an yi magana ko an yi yunƙuri a kanka, sai ka jingina abin da malinta ko ka bi shi ta ɓangaren addini. Wannan ba shi ne yasa aka baka wannan sarauta ba. Ka sani, mu kuma muna so mu ci gaba da yin abubuwan da muka gada a harkar wanzanci iyaye da kakanni, amma ba lalle ka iya wannan ba.
To, ka gama?
Na gama.
Ina son ka saurare ni da kunne irin na basira. Ni da ka gani ba na sha'awar sarauta, ba na sha'awar shugabanci. Kowane irin shugabanci ne ba na sha'awarsa in dai a nan sararin duniya ne za a yi shi. Shugabancinka da Allah ya bani na cewa ni wanka ne kai ƙanina ne, wannan babu yadda zan yi ne na ɗauka. Amma duk wani kama na ɗa da ake yi a duniya nan kowace iri ce, ni ba na sha'awarta. Domin na san me shugabanci yake riƙe da shi, me yake ɗauke da shi. Domin idan da shugabanci wani abu ne wanda ya kamata a yi takama da shi, da sai da na Umar bai hana Abdullahi bin Umar ya karɓi halifanci ba bayan shi an yi masa shahada. Kana saurari na da kyau. Wannan sarauta ta wanzanci na karɓe ta ne domin in tsarkake wannan sarauta ta wanzanci da irin kallon da ake mata a duniya, sana'a ce irin ta maguzawa. Na karɓi wannan sarauta ne don in wanke wannan sana'a ta maguzanci da irin kallon da ake mata, sana'a ce irin ta tsafi. Zan nuna wa duniya su gane cewa maganin da wanzami yake bayarwa daidai yake da maganin da yake cikin Ibn Sirina, daidai yake da maganin da yake cikin Ɗibbin Nabawi. Ba haɗe-haɗe ne irin na bokanci ko tsurkulle ko tsafi ba. Shi yasa na karɓi wannan sarauta. Ina son gaya maka cewa duk wata ɗaukaka, duk wani shugabanci, in dai a sararin duniyan nan ne, in dai ba hanyar Allah aka bi da shi ba, to zancen banza ne, sunansa haba'an mansura. Kuma ka gane, duk mutumin da ya ɗauko kafa ya zo ya ce ka zaɓe ni, wannan mutum kar ka zaɓe shi, domin da nassin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum ya ce a zaɓe shi sannan a zaɓe shi. Ka karanta a cikin ilimi ne, shi yasa shine abin da ka dogara.
Zan sake tuna ma, baka cancanta ba aka zaɓe ka ka zama, ba dan ka isa ba, ba dan ka kai ba, ba dan kimar ka ta kai ko darajar ka ta kai ba. Kai.
Kai.
Kai, zan sake maimaita maka in baka ji ba, kai kai kai, da ni da kai za a ga waye zai kai wani ƙasa.
To na ji gani na, amma mun nake so da kai kafin ka tafi. Ka gane ba a haɗa ƙarya da gaskiya waje ɗaya su yi gware. Duk abin da kake nufi ina sauraron ka.
Idan wata ta danna wata, dole wata ta ɗaga wata ƙafa. Ina dai gaya.
Gaskiya ita ce mai nasara.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Ba ki ga Idi ba?
Eh, kamar na gan shi a majalisa. Ko na je na kirawo shi?
A ƙyale shi.
To.
Ke shiga ciki.
To.
Allah ya miki albarka.
Amin.
Ladidi.
Na'am.
Ki zo na ci Allah.
Ai to. Wai sauri nake wake da shinkafan nan. Ka san wake tauri gare shi. In ba samu aka yi aka dora shi da wuri ba.
Wai ke me yake damun ki ne? Ke wace irin mace ce ne?
Me na yi malam? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru?
Kin sani cewa Halin da na tsinci kaina a ciki, ni ne sarkin wanzamai na garin nan.
Kwarai.
Kuma kina da masaniyar cewa duk irin abin da na ƙudurce a cikin zuciyata. Amma babu abin da ya shafe ki, babu abin da ya shalle ki akan yaran nan Idi, ba kya kula da shi wajen nuna masa yadda zai riƙe sana'an nan da muhimmanci. Ki kawai abin da kika sa a gaba shi kike yi.
To yanzu malam, saboda Allah, Idi ɗan yau ne, ɗan zamani ne. Kai kuma tafiya ta yi tafiya, mutumin da ne. Yanzu sai ka ɗora yaro akan abin da bai da muradi, bai da sha'awa, bai da buri a ciki, ka ce lalle sai yayi. Zamani fa daban fa, sarki goma zamani goma, in ji Bahaushe. Magana ake ta Allah fa. Yaron nan abin da yake so a bashi yi, kai kuma ɓangaren layin ka daban kai. Kada mu zo a yi bi babu. Shi bai harkan wanzancin ba, kuma shi bai abin da yake so yi ba, mu zo mu babun baɗi lahu. Abu yana tsaya mana a rai. Haba malam, ka duba fa kai kanka me ka samu a sana'an nan, saboda Allah, me ka samu? Duk fa haka zaka dinga yi mutane aski fa a garin nan fa, kowa na guduwa yana barin ka. Ya ce mun gode, mun gode, mun gode, mun gode. Kenan haka ake yi? In banda mai garin nan da yake adali ne shi, shi kadai ne idan kai masa aski fa ike fa biyan ka hakkinka, amma kowa tafiya ike yi. Shi yasa ka gani bana damuwa da cewar dole dole sai Idi ya zama wanzami.
Wannan shine irin tunanin ki da kike da shi. To barin ga miki. Wannan sana'a ta wanzanci sirri gare ta. Idan mutane za su tara duk abin da yake duniya nan a gabana su ajiye min, to ba za su iya biya na irin abin da Ubangiji na yake biya na akan ta ba.
Amma dai malam, ka san dalla da ake yin sallah, buƙatar maji haji kuma ya sallah ko? Saboda Allah haka ake. To shikenan na ji. Yanzu kai kanka ka san cewa harkar wanzancin tana da mutunci, tana da muhimmanci da kake yi. Yanzu da an babu wanzaman, yanzu mutan gari gaba ɗaya da sun zama haukata a garin nan saboda tsabar yawan gashi da za su tara inda ba a wanzancin. Amma sun san da haka suke take gaskiya, suke kiyan bikin biyan ku hakkin ku. A
Kiya irin gajeren tunaninki da kike da shi shine kike iya hango wannan, ko kuma a irin ɗan ƙanƙanin fahimtar addini da kike da ita shi yasa kike irin wannan tunanin. Wannan sana'a ta mu ta wanzanci sana'a ce da ta tattare take da sirri na samun duniya kuma a samu lahira. Baki san ba cewa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama yana da wanzami Abdullahi bin Zubair. Shi ne ma'aiki sallallahu alaihi wasallama aka yi masa ƙaho, aka fitar da jinin jikinsa. Ya ɗauki wannan jinin jikin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je zai zubar, ya ɗaga haka sai ya ga ƙasa ta buɗe bakinta zai zuba mata.
Na'am.
Shi da kansa sai ya fasa zuba mata shi, sai ya haɗiye wannan jinin da wanzamin ya ciro shi a jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi da shi kenan da kanan Abdullahi bin Zubair ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, tunda ka sha wannan jinin na jikina, to wailun azaba ta tabbata ko tashin hankali ya tabbata ga mutumin da ya taɓa ka, sannan kuma azaba ko tashin hankali ya tabbata ga mutumin da kai kuma ka taɓa. To sirrin wanzanci asali ya samu. Saboda haka wannan tafiyar da nake yi tafiya ce da na san abin da nake yi. Duk tarin ilimin mutum a duniya in ya hau kan wannan matsayin na wallahi ya dace. Burina shine Idi ya iya wannan sana'ar, ya ƙware a cikinta, ya san irin magungunan da suke cikinta. Don har yanzu bai ƙwarance a cikin wannan sana'a ta wanzanci ba, don shayi wannan ba zai yi miki a ƙare lafiya ba. Shi ne burina kawai.
Haka ne, gaskiya ne kuma wannan ka faɗa. Yanzu na gane. Insha Allahu zan zauna da Idi, zan gaya mishi muhimmancin harkar wanzanci. Lalle ya mai da hankali a kai ya koya. Kuma dama ai Hausa sun ce kyan ɗa ya gaji ubansa. Wannan magana taka gaskiya ce. To Ubangiji Allah ibada sa'a. Dama ɗazu da baka nan an turo daga gidan mai gada tsangaya, an ce ta haifi ɗa namiji. To aka ce gobe sunan Allah ya kai mu ka je kai aski wa jariri.
Kin ga abin da nake da buƙata da ke kenan. Kin ga da Allah ya sa kin tattara hankalinki waje ɗaya. Shikenan ke sai ki zama ke ce ungozoma, ni kuma ni ne wanzami.
Haka ne malam.
Kin ga Kin cinye farko, ni na cinye ƙarshe.
A'a ni ai sharɓe kan jariri ban wala ba zan.
Ke ki ungozomanci ke a'a ki.
Salama na ciki? Kinga wai wucewa zan yi sai na ce bari in shigo a gaisa saboda idan na wuce ta ƙofar gidan nan yara suka ganni ban shigo an yi zumunci ba, an sada zumunci, an ƙarfafa zumunci ba, sai a zo a ga miki ba ki ji daɗi ba na wuce ban shigo gidanki.
To sai me?
A'a.
Sai me dan kin zo kin wuce baki shigo gidan nan ba, sai me? Lafiya mu kalau fa cikin gidan nan, ba abin da yake damun mu. In ma tunanin ku akwai abin da yake damun mu dan an ɗauki sarauta an baku, mu ba a ba mu ba.
Salame?
Eh?
La ilaha illallah wa sallama. Haba Salame, me yi zafi haka? Akan sarauta, sarautar duniya ba wata aba ba?
A'a, shi sarautan ba wani abu ba ne? Naga wani abu ne da aka tashi sarautar nan ana yi dan Allah da manzansa, sai a bawa mai jini a jika, shine za a ga aiki.
Ƙwarai. Ba kowa na da jini. Sai ka ce kara?
Awo, to
Shi wannan shi bai da jini?
yana da shi, yana da shi.
Haba Salame. Sarau.
In ana abu dan Allah da manzansa, ai yayan shi ne ubansu ɗaya.
Sallallahu alaihi wa sallam. Ƙwarai.
Da aka ce zo ka karɓi sarautar nan ta sarkin wanzamai, sai ya ce a'a, a bawa ƙanina.
Haba.
Ai ya manyanta, me ake jira? Rami fa ake lissafawa.
Ai kaddara za ki duba da kuma rabo, komai rabo da komai lokaci ne.
Eh,
Salamu wannan abu abin zafi ba ne. Duk fa mu ɗaya, uban su fa ɗaya da mijinki da mijina.
eh.
Ai da an zama ɗaya.
Shikenan, sai ku zauna a gidanku, mu ma mu zauna a namu, sai kin shigo ku yi rayuwar ku, mu ma mu yi namu, dole ne.
Au kina nufin an yanke zumunci Salame?
To dama akwai zumuncin? Dama akwai ta zumuncin? In akwai ta sai ku yi abu dan Allah. Sai ku yi abu dan Allah.
To ki yi haƙuri, lokaci ne, in Allah ya kana ku lokacin zai yi ai. La haula wala quwwata illa billahi al-azim. Eh lallai. Tabdija, kai wasu sun ɗauki mulkin duniya da zafi. Sun ɗauki sarautar duniya da zafi. To kowa farabansa yake ci kuma komai lokaci ne. To wai na gauje wannan sarautar lokaci ce, in Allah ya zai yi.
Eh. To ki zauna.
A'a, me ya kama magana in zauna?
Ladidi. Ladidi.
Malam, ka fito ina zuwa?
A bakin manta nan makota aka zo aka ce yarinya ta kare. Zan je dora ta.
Eh, an yi haka, an yi haka.
Eh.
To Allah ya ba da sa'a.
Ina Idris?
Idi yana ɗakin shi yana bacci ai.
Ki je ki taso.
Sarkin bacci Idi ko? Ai yanzu bacci. Kada ka san kasa. Gangan kai. Wai. Kai fito dan Allah gwagwace. Malam ne yake kiran kai kai ta bacci kamar kasa wallahi. Fito dan Allah malam na kiran ka.
Shi lamarinsa akwai shashanci. Shi lamarinsa akwai.
Ka shirya yanzu ka zo mu tafi. Makota an aiko yarinya ta kare kuma tun da na gaya maka nace ka shirya, amma kuma sai ka shiga ɗaki ka je ka buɗe baki kake bacci. Ka tashi mu je ka gani aina a yi gyaran a gaban ka domin gaba in bana nan kai sai a kira ka sai ka je ka gyara.
To, ni daɗi na jima da aka taso ni. Kashi nake ji dama, bari na yi to.
Kai. Kashi. To ni ban tsajiran ka. Dan yanzu wannan shegen kashin naka idan ka shiga sai ka daɗe nan baka fito ba, kashi kake kama kashin danko.
Yanzu dai zan fito baba, yanzu nan.
Wallahi Ladidi ba ki yaran nan.
A'a ne dama.
Wallahi tallahi ba ki masa magana.
To sai in hana shi yin kashi? A'a.
To kashin kawai kina ganin sun zumbure zumbure ke kamar wata ce a bayansa take zungurin sa.
Dan ƙwaya ɗaya, dan ƙwaya ɗaya.
Bari je.
Malam mu dinga mai uzuri a da lafiya Allah ba da sa'a. A hankali zai koya, kai gaggawa ne da kai. Alaikum salam. Yawwa alaikum salam.
Ladidi, sannu ina yini?
Na'am. Lafiya kalau ba gajiya.
Sannu ya aiki?
Alhamdulillah.
Dama ji ne an ce wai matan wanzamai suna ba da magunguna. Shine na taho. Neman magani.
Tabbas. Ai kwa tabbas haka ne. Ai kin ganni nan? Ai in gaya miki babu irin maganin da bana bayarwa. Malam fa ya koya mini duk wani magani, na san irin cutar da za a ba wannan maganin shi.
Dama ni babban matsala ta abin da take damuna. Wallahi tsakanina da mai gidana babu wata jituwa, san ban sanya rabi inda nake kuma ban san dalili ba.
Ah, subhanallahi, subhanallahi. Hadiza ya kika tsaya haka har abu ya nisa ke kuwa? Ba komai. Na hanga na hango na san irin cutar da ke damunki. Sanyi ne.
Yawwa.
Sanyi ne.
Yawwa.
Zan gyare ki zaki ta sazzake yanzun nan. Yi shiru. Shi nake daka, kin zo a sa'a. Shi nake dakawa yanzu. Ai kin ga layi da mata ke gidan nan, layi. Har fa dare 11 dare, 12 ba na samun bacci isasshe. Kin ga wannan kankat kenan.
Ayya. Eh.
Wannan an gama kurunkus. Kin san an yi tatsuniya ce kurunkus? To wannan kurunkus.
Ai shikenan, wallahi na gode sosai.
Ai daga nan baki zuwa gun kowane likita ko wani ga miki sai guri na.
Ai ko wallahi na gode sosai.
Kin gan shi? Ki je ki jiƙa shi da nono, ki barbada a nono. Kar ki sa siga, ki sha. Ki kwana 3 za ki zo ki ban labari.
Amma to shi
Kina tsalle kina juyi za ki ban labari.
amma sai na sake bubbuga shi ko?
Kuma sannan saurare ni, kishiya ke da kishiya har abada a duniyan nan.
Ah, ai ko na ji daɗi wallahi.
A'a, ki zuba a haka ki sha ya jiku, ba sai kin buga ba, ki tsaya ɓata lokaci.
Ai ko an gama. Ai ko an gama, gashi.
Ai kin gama abu. Ban gane ba. Zancen banza, zancen wofi. Wahalar da Malam Isha ije dawa ya nemo maganin a 200 za ta tashi? Amma lalle baki da imani. Ungo kuɗinki, ungo kuɗinki, ban magani na. Dalla ka fara ɗauki kuɗinki ne.
Allah sarki, ya haƙuri.
Dalla ban magani na, ban magani na.
A'a, ya haƙuri, ai ban san nawa zan baka ba ne shi yasa.
Ban magani na, ban magani na kawai.
A'a, ai ba za a yi haka. Wa alaikum salam.
Alaikum salam. San da zuwa, malam.
Yawa sanar.
Yawwa.
Me yake faruwa ne? Ina tun ina soro nake jin hayaniya.
Dama Hadiza ce ta zo ta ce tana samun matsala da mijinta. To shine ba ta yadda, shine sai na ce sanyi ne yake damunta, shine ba ta wannan maganin.
Sanyi nake damunta?
Eh, da ta gaya min matsalar sai na ce sanyi ne yake damunta.
Da kika ɗauki wani maganin kika ba
Ka san mata in dai.
ta zo ta gaya miki tace tana da matsala tare da mijinta.
Eh.
Kika ce mata sanyi ne. Sannan kika ɗauki wannan maganin da ko gama daka shi baki ba kika bata. Yarinya, me yake damunki?
Wallahi dama baba, tsakanina da mai gidana ne sam bana son ya rabu inda nake, kuma ban san dalili ba.
To kina ganin wani abu yana fitowa ta jikin matucinki?
Kai, a'a, babu.
A anguriya ne yake damunki, ba sanyi ba kamar yadda ta gaya miki.
Eh, an guriya ce, mantawa ne.
Mun shiru. Mun shiru. A barin je, ina da maganin matsalar ki zan kawo miki yanzu.
To na gode baba. Eh, bari yanzu sai in ji nawa za a bani. To bari zan bayar. To bari zan bayar. Bari in ciro.
Ba ni kuɗin.
To bari in ciro.
Ki ba ni.
Eh, cirowa nake.
Ba ni kuɗin na ce, ban kuɗin.
Zan ciro.
Ki ba ni kuɗin kafin ya fito.
Zan ciro, zan ciro.
Ka kuɗin. Gyara zanin, gyara, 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 gyara. Yawwa, gyara.
La kuɗin kin ga faɗuwa yayi a ƙasa ashe kina.
Allah sarki, eh. Yawwa, eh.
Kai, ba ta kuɗin. Ba ta kuɗin da na ce.
Malam.
Ki ba ta na ce.
Aba. Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi.
To baba.
Za ki je za a daka shi yayi liƙui-liƙui. Kin gane ko? Sannan sai a samu nono. Sai a barbaɗa, sai a sha tsawon kwana 7. In Allah ya so kwana 7 za ki samu lafiya. In kuma kin samu lafiya ɗin, ban ce ki zo ki mun godiya ba, ballantana ki kamun wani abu.
A'a.
Je ki.
Kyauta?
To na gode. To Hajiya Ladidi, sai an jima. Na gode baba.
To sai an
Malam, kyauta za a dinga ba da abu.
Abin da nake gaya miki baya shiga kunnenki. Yanzu saboda menene mace za ta zo ciwon anguriya ina damunta, ki ɗauki maganin sanyi ki bata, sanyin ma kuma magani ma kuma irin na maza ne wannan.
Dole dole mu zauna.
Wannan abin da ya shafi namiji ne wajen kuzarinsa. Kin ɗauka kin ba ya mace. Yanzu idan kika je kika bata ta yi amfani da shi, wani wata matsala ta same shi, akan wa abin zai faru?
Dole mu zauna a talauci kuwa. Ne za mu dinga ba da abu kyauta, dole a zauna a talauci alƙur'an.
To kin
Wallahi dole mu zauna a talauci. Ƙawaye na duk sun yi kuɗi abin ni, wallahi dole mu zauna a talauci. Kyautar magani? Kai kyauta ka je ka ɗauko?
Wai me ya faru kuma?
To, bikin sarakuna za a yi na wanzamai ranar da kowane sarki daga gurare daban-daban, jihohi daban-daban za su zo, kowa su baje bajintarsu, ranar da wani zai iya kiran zabira ta zo har inda yake ya kuma tura ta ta koma, ranar da wani zai yi wani aski A mai da gashin nan take. Ranar da wani zai wa shayi, wani za a yi masa shayi, a mai da shayinsa nan take. Ranar da za a dawo da shayin wata ɗanya, za a dawo da shayin wani ɗanya. Yau an waye gari yaya ya ce wai shi ba zai je ba domin ya duba bai gani a cikin tarihi ba, bai gani a Ƙur'ani ba.
Khadija, lalle ko ga bikin zuwa babu zanin ɗaurawa. To kai ka je a madadin masarautar naku mana.
To ta ya zan gada ni aka zaɓa?
Kuma fa haka ne, wallahi haka ne. Gaskiya Sula abin da yake baya kyautawa. Yanzu inda Sula ya ƙyale ka da sarautar nan, da yanzu komai komai sai dai ya ga ana yi ana ta karɓo ana karɓo yancin masarautar nan.
Da zabirin da zan kira ba kanana ba ne. Duk wani tarihin musoki ya rusa shi na wannan sarautar tamu.
Na sani.
Yanzu inda ne aka bawa da ya kike gani yadda za a yi.
A'a.
Alƙur'an. Yo bari ya wuce ba shi ke kawa da rabon wani ba.
Allah sai dai ka ji fiyat.
Fiyat za ki ji zance ya ƙare.
Alhamdulillah.
Sanu.
Malam, tashi ka sha maganin gashi. Ba sha. Ƙara, ƙara. Ciwo sai da magani malam, daurewa ake. Ƙara dai ƙara.
Ya isa.
Eh?
Ya isa. Ina Idris. Kaga irin abin da nake gaya maka. Ga lokacin sa ya zo. Masu fama da ciwo na ɓalle-ɓalle, waɗanda za a yi wa ƙaho da waɗanda za a yi wa shayi. Gashi duk suna zuwa ba a yi musu saboda ni da zan yi musu bani da lafiya. Ko kawai da nake yi, ka iya dan kai wannan tunda kai ne magaji na. Abin da ya fi damuna ma kuma shi ne hatta magungunan nan da ake bayarwa, Idris, ba wanda ka sani daga ciki.
Ba komai, Allah ya baka lafiya sai in koya.
To idan na mutu kuma fa waye zai koya maka?
Shikenan, ban da rabo sai kuma ni wata sana'a.
A'a, kama sauke wannan daga cikin zuciyarka. Ka ɗauka a cikin zuciyarka cewa ban amince maka da kai wata sana'a ba in ba sana'ar wanzanci ba. Saboda na san amfanin da yake cikinta wanda kai baka sani ba.
Haba malam, ya za ka gaya mishi haka idan kuma ba shi da rabo a harkar sana'ar wanzanci fa? Ai kaga kamar ka mishi baki kenan kuma. Ita tallabe ya zama bantar batete.
Tun da ƙarfi na ban samu larurar nan ba, nake ta fama da ke akan ki kula da yaran nan. Kan ya koyi wannan sana'a domin na san alherin da yake cikinta. Amma ke babu ruwanki. Ina kuka da matsalar jahilcin da kike da shi akan wannan sana'a. Ina ta gaya miki amma ba kya gane.
Sarki goma zamani goma malam, zamanin ku daban, na yara matasa daban. Shi mulkin da ake yi yanzu, ya aka yi mulki a da? Irinsa ne ake yanzu? A'a.
Da ana hawa jirgin sama ko ana hawa mota a da? Raƙumi ake hawa da doki da jaki. Amma yanzu komai ya wadata. Akwai babin salon, in ji Bature, akwai wurin aski na zamani, sai i buɗe shago yayi.
To amma
Gyara ka kwanta, kama shi, gyara yi. Tattara mishi.
Sannu.
Sai in masa tabiya mutu. Munafurci irin na mutane, wai har a kalle ni a ce wai ban je na kin je in dubo shi.
Wa za ka duba?
Ni mutum ki samun hanya mana, wai sai da wai zan je in duba saboda yana ciwo bai da lafiya.
To kai yanzu me na bambarma? Kana tafiya kana zance a hanya kana surutu. Sai ka ja bakinka ka yi shiru. Ka yi shiru, akwai mai maka dole ne?
Babu.
A'a. To kuma dan an ce a je a duba shi, ai abin farin ciki ne aka faɗa.
Masoyiya ta, me abin yi?
Zuwa za ka je ka duba shi, ai dama ta samu kenan. Ka je in ka duba shi. Mu burin mu ai a samu abin da ake nema. Idan ka je duba shi, wannan ruwan maganin da ka haɗa jiya sai ka bashi, daga nan sai ya sha sai ya warke.
Muguwa.
Na kai ka mugunta.
Iyayena.
Kai ka tsinko fa, yana nan inda ka yi jiya jiya. Ka gan shi?
Eh, na gani. Ba na murfi, ba na murfi. Dubo mu murfi. Duba murfi, shi yasa nake ƙaunar ki, tsakanin ni da ke mutu ka raba, ba mai raba ni da ke har abadan abada, domin ke masoyiyar manzan Allah ce sallallahu alaihi wa sallama.
Sallallahu
Wallahi dan mu rufa mu kifa mu zuba mu binne mai kiririf, na san yadda za a yi.
To. Ka dai yi a hankali. Kar ka bari su gane.
Salamu alaikum yaya. Salela ne.
To Salele.
Eh.
Sannu.
Ya jikin naka?
Sauƙi. Salele.
Yaya.
Ai ban yi tsammanin za ka zo ka duba ni.
Kamar yaya ba kai tsammanin zan zo in duba ka bayan ka san cewar ai tsakanin jini da jini ba a rabuwa, kuma hannunka bai fiye rubewa ka yanke ka yarba yaya. Don haka wannan ba wani abu ne, babu komai. Allah dai ya sa ka faɗa za ta tashi. Wannan shine fatan da dai ake tunanin za a yi wa wasu. Ina mai ɗakin naka ta je?
Na aike ta nan maƙota na ce ta samu mun jakkanwa saboda cikin na ne yake danka.
Kaga in haka ne an yi adace kenan. Wannan zai dan riƙe wajen riƙe cikin da baje shi sai ya kame kam yadda wannan din sai tashi kashi. A dan ƙara, dan ƙara yi ijtima'i ne din shin zaka ji ɗacin a jikin ka iya dan wannan ɗinka sai ka ji ka samu man fawa. Yawa. Yawa, to haka ake a ya hankali. Yawa, ya hankali. Ba komai.
Ya mutane?
Suna da lafiya lauya. Kwanta ka huta. An je zuwa an jima na dawo.
Sannu.
Yawa.
Sannu.
Yawa. Idris, idan an yi wasa da sarkin aska, ina da sha'awar ka bi shi biyayya tamkar yadda za ka yi biyayya.
Kada ka yadda ka yi jayayya da shi a wajen sarautar sarkin aska. Ɗan uwana ne, uban mu ɗaya. Shi kamar ni ne. Da abin da baka sani baka tambaye shi, kuma da abin da ya ɗora ka kai ka bi.
In Allah ya yarda zan yi ƙoƙarin kwatanta abin da ka ce, kuma in Allah ya yarda duk abin da ka ce za a yi ba zai gagara ba.
Allah ya maka albarka. Sai yadda zan baki. Ki kula da rayuwar Idris. Ki ɗora shi akan hanya. Duk lokacin da ke ga zai buɗe, ki dawo da shi kan daidai.
To insha Allahu malam, duk abin da ka faɗa haka za a yi in Allah ya yarda. Mu dai burinmu da fatanmu Allah ya baka lafiya. Allah ya tashi ka faɗa.
Allah ya miki albarka.
Amin malam, Allah ya baka lafiya.
Sai dai ki haƙuri.
In yi haƙuri da ni? Ban gane ba.
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Ya mutu? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah. Wayo Allah, na shiga uku. Allah ka gani, Allah ashe ƙarshe maganar mu da malam kenan. Wayo Allah, Allah ya gafarta ma.
Abin da nake so da kai, ka fahimce ni? Kai haƙuri. Ka fahimce ni? Kai haƙuri. Mutuwa tana kan kowa, kuma ka jajirce. Ka fahimce ni? Ka zama mai nadama, kai haƙuri da abin da ya faru. Ka ji?
Zan rama ne?
A'a, ba zan karama ba.
Amma tunda ba zan rama ba ko dama haƙuri ya zama dole.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ga wakilin hakimi na mun. Allah ya taya ma. Taya ma.
Kuna lafiya? Ya haƙuri kuma. To Allah ya ji
Kuna lafiya?
Mu wakilai ne daga wajen hakimi.
Na'am.
Ya turo mu domin mu naɗa sarkin aska na wannan gari. Jama'a, wa kuka ga kuna so a naɗa muku?
Ai ranka daɗe, ai ba wanda ya cancanta illa shi ɗan mamacin nan. An zauna da mahaifinsa lafiya, kuma yaro shi ma yana da biyayya da kirki. Don haka muke ganin cewa a naɗa ɗansa. Ko ya kuka ganin jama'a?
Haka ne mana.
A ranka daɗe. In fa za a yi abu a rinka duba cancanta, ka a rinka saka son zuciya. Kaga dai kanin mahaifin yaron nan duk garin nan ba wanda ya kai cancanta. Idan abu wannan ɗin mahaifinsa icen kuɗi mar kanin ake kaiwa. Sannan yanzu kawai kwatsim a zo a ce wanda bai san kuma abin za a naɗa. Dan Allah rinka faɗa gaskiya.
Mun ji. Yanzu ina ƙanin mahaifin nasa yake?
Tun da aka yi mutuwar nan kwana 3 bai zo gurin zaman makokin nan ba.
Ranka daɗe, wanda muka tara ku ai shi za mu naɗa.
Ai ko tun da baya nan sai a naɗa wanda yake a wurin.
Shine Idi wannan ko?
Eh, shine Idi ko?
Kai ne ko?
Kai ka sani ai.
A to ban matsala.
Saboda haka yaro kai Allah ya baiwa.
Shi muka tarar.
Kai muka taras. Sai ka zo a raɗa maka rawanin sarauta.
Muna murna.
Kuma daman mahaifinsa mun zauna da shi lafiya. Kuma mutum ne wanne yake wa masarauta biyayya. Yake kuma bin abubuwan da masarauta ta ce masa.
Shi ma wannan yaron za ku same shi haka.
To alhamdulillah.
In Allah ya Eh.
Alhamdulillah.
Ka faɗa ba?
Yaron malam.
Allah ya taimake ka.
Taso nan.
To, wani da wannan.
Idi tsawa tsakiya.
Da wannan.
Allah ya riko. Allah ya riƙa.
Yaron malam, a naɗa masa. A naɗa masa. Da rigar sarauta duk a sa masa.
Dama.
Dama. Dan ni Idi.
Allah ya baka.
Allah ya taimaki sarki.
Ko ɗan na gada ne, ko ɗan sa kai ne shi, ere wanzami.
Allah ya taya ma, Allah ya taya riko.
Na gani akwai kai ka. Allahu akbar. Kaga duk inda kamannin uban ya fito. Allah, Allahu akbar. Allah ya ji kansa. Ma'azu kullu.
Dan girma dan Muhammadu Rasulullahi ka ƙyale ka sai ihu kake mu a kunne.
Yanzu ba ga kamannin uban nan ba.
Ina suke? Dan Allah ke dai wannan ni ba gurin nan ka ƙyale ni dai. Sai an jiman ku dan Allah dan Allah.
Kan sarki.
Ka rinka kelan ihu a daidai kunne na sai ka furgita.
Ina hannunka?
Ka
Wallahi da abin da Allah ya yi.
Ina.
Sai haƙuri ba.
Ba jayayya. Sarki yaro.
Allah ya sanya albarka.
Amin. Sannu yaro kaji.
Kuma a kiyaye. Mun zauna da mahaifinka lafiya. Kuma mahaifinka yana wa masarauta ladafi da biyayya.
Gaskiya ne.
Kuma muna samun labari ga talakawan garin nan suna zaman lafiya da mahaifinka. Saboda haka ka gaji mahaifinka, ka zauna da kowa lafiya.
Gaskiya ne.
Kuma Allah ya maka albarka.
Amin.
Allah ya maka jagoranci.
Amin.
Hakimi ya ce a yi ma gaisuwa. Allah ya ce riko.
Sarkin aska, kana ji ko? Yana ji to.
Kuma duk abin da ya zamanto cewar jama'a, kar ka so ka ga cewa kuna saba da jama'a.
Gaskiya ne.
Ka zauna da kowa kowa lafiya.
Gaskiya, godiya yake.
Allah ya taya riko.
Godiya yake.
Allah ya taya riko.
Godiya yake.
Salami.
Na'am.
Ashe mutane soyayya ƙarya suke nuna mini. Ashe duk fararen haƙorin da mutane suke nuna mini, Salama, na ƙarya ne. Baƙaƙe suke nuna zalla. Ashe na tara masu cin duniya ta, Salame. Duk faran-faran da ihu da ake sai ni sai kaya, ashe dan na ƙarya ne. Salame. Salame. A gabana. A gabana, a kunne na, Salame. Ba ƙarya ba, ba zance ba. Aka gayan an wayi gari an zaɓi ɗan gidan Sili a matsayin sarkin wanzamai. Ɗa yake a gurina, shi aka zaɓa, ni ba a zaɓe ni a matsayin sarkin wanzamai. Salama, aka zaɓe shi. Ina mai tabbatar miki, Salame, zan dinga bibiyan mutane ɗaya bayan ɗaya, duk wanda na gano da sa hannunsa a yi mini kusan gurwa na a kauda ni a zaɓi yaro. Zan gwada masa ni jikan wanzamai ne. Wallahi Salama, na ɗauki alkawari, na ci alwashi, na lashe takobi. Salame, sai na gano mutane ɗaya bayan ɗaya, kuma sai na yi maganinsu. Zan nuna musu ni jikan wanzamai ne, kuma ni ɗan wanzamai ne, kuma ni wanzami ne, kuma na cancanci a bani tar wanzamai a nan ma ƙasa gaba ɗaya. Ina gaya miki, Salame. Salame, ɗaya bayan ɗaya mutane sai sun tsuguna sun gwaigwayi kafarsu da kansu. Wallahi Salama, na ɗau alkawari, Salama, na ci alwashi, Salama, na ci bashin, sai mutum ya yanki hannunsa ya sa a bakinsa ya cinye tamkar da ba duka, Salame, ko jalof Indomi. Salame.
Kai haƙuri. Don Allah Salele, kai haƙuri. Ba su kyauta ba. Ba su kyauta ba. Ni kuma ba zan hana ka ba, ba zan sa ka ba, Salele. Ka yi duk abin da ka ga dama. Ka yi duk abin da ranka yake so. Amma ka sani, ni ma na maka alkawarin zan je farautar duk wani wanda baya ƙaunar a baka wannan sarkin askan. Zan nemo shi a garin nan.
Idi, yanzu dama ta samu. An naɗa ka a sarkin wanzaman garin nan namu. Saboda haka, babu ɗaga ƙafa, babu tausayi, babu ragi a cikin al'amuran da yi. Kana dai fahimta ta ko? Yawwa. Kuɗin aski dole ininka fiye da da. Sannan ko da shayi ne za a yi na wando, sai fa ka tabbatar cewar kayi ninkin ba ninkin, ka san babu sassauci a ciki. Bayan haka, duk wanda izo da ciwonsa, ku yi ciniki. Domin maganin nan ba a ƙasa ake tsintarsa ba, wahala ake shi ake samun maganin nan. Ku yi ciniki keke da keke, ido na ganin ido, kaza za a bani, a lale kuɗinka a baka, babu tausayi. Idan an baka kuɗi an lale maka a hannu ka ƙirga, ka lale su ka tabbatar su ne, sai ka ba mutum magani. Idan kuɗi ba su cika ba, ko a zo ana wani yar murya, ban yadda ba, gaba ɗaya kar ka ba mutum magani.
Idan mutum mutuwa zai yi akan ragin naira 1, gara i mutu akan mu mu rasa wannan naira 1, domin hakkinmu ne, maganinmu ne.
To, bayan tiya akwai wata cacar. Dama mutane sun ɗauki sana'ar wanzanci banza, suna mata kuma kallon banza, kuma suna ɗaukar duk wanda yake yin sana'ar banza. Duba ga haka yasa na ce, ba ƙaho ba, ko ɓalli-ɓalli ka zo zan ma sai maka ajan abinci da naman kaza.
Ka burge ni, wallahi shawara ka tayi. Ka yi daidai yaro.
Shi ne zan samu ƙarfin zuƙo jinin, tun da ba ƙarfinsa zai sa ya zuƙo gurɓataccen jini daga jikinsa ba. To babban matsala ita ce, ni ba iya tsaga wannan ba, ba kuma iya yanka wannan ba.
Ai, rashin iya Allah na tuba kuma. Idi ga ka ga salele, babanka dama ya ce idan wani abu ya shige maka duhu, ka dinga samun salele na ɗan ɗora ka akan hanya.
To, bai zo ya mini gaisuwa ni da shi ba, bai kuma zo ya mini murna ba.
To, da wannan dan wannan. Kana ji? Idi, kar ka damu. Karka damu, sarauta ce fa Allah ya riga ya baka. Babu kuma mai iya ƙwace maka ita. Sarautar wanzancin nan. Saboda haka, ka je dai ka lallaba, ka je i koya maka ɗan abin da zaka samu a cikin basirar da Allah ya wa salilan. Ka gane? Eh, ba wani abu. To, yanzu ka je ɗaki ma ɗakin babanka ka ɗauko zabirar da irasu ibatta. A zo a duba a ciki, ba za a rasa 'yan abubuwa da za ka samu wanda za su ƙara maka himma da hazaƙa akan wannan sana'a taka ba. Hanyar Allah yawa gare ta. Eh, hanyar Allah yawa gare ta. Amma ita rayuwar nan kar ka sassauta a kowa. Yauwa, wallahi kar ka sassauta, wallahi, wallahi kar ka sassauta. Duk wanda ya ce yana yi ayi da shi wanda ya ce.
Gaskiya kawu na yi sakaci matuƙa wajen rashin jajircewa da kuma sanin sana'o'inmu da kuma sirri irin namu da kuma sanin sana'armu ta gado.
To Allah na tuba, astaghfirullah, ai sakarci ne irin naku dama. Ko a ce a kullum wai yara matasa sai kun sa dogon buri a cikin wannan masana'anta tamu ta wanzanci, ba a haka. To ina jin ka, yanzu me kake so?
Shi yasa ai na biyo nima a nuna min wasu abubuwa na sana'ar mu ta gado waɗanda suka shige min duhu, kamar cire beli, kaciyar sa wando, ɓalli-ɓalli da kuma yin ƙaho da kuma ba da magunguna saboda kar maza su hau kan maza.
To yanzu idan na fahimce ka, wato so kake yi dai ka koyi yadda za a yi cire beli, shayin sa wando, yin ƙaho, balle-balle da dukkanin wasu ababa da suka kamata irin ƙulle-ƙulle na magunguna irin namu. Ni yanzu abin da nake so da kai, dan sakarci ne da ka sa a gaba dama, maimakon irin wannan abin in ya kewayo mu dattawa a dinga zuwa ana samun mu muna fahimtar da mutane, sai ku ce za ku yi naku na abin ku na zamani.
A yi haƙuri.
Ha? Irin wannan ce ta jawo a Ogere aka so a ji kunya. Mutumin mu Sha'ibu ya je zai abin nan, aka samu aka yi abin nan da ɗaurin iska. Ƙarshe aikin bai yiwu ba.
Sha'aibu dai da na sani?
Sha'ibu da ka sani a ɗaur a Ogere. Aka je aka yi shayin kuma abin ya zo bai yiwu ba.
Uzu billahi.
Ƙarshe jinginan motar sai ya bayar.
La haula fi sha'atillahi.
Yanzu dabarar da za a yi da magariba. Akwai yara da za a yi wa shayi da magariba, su 38 za a yi wa shayi. Kowanne da na ja na yanke, kai ma sai ka ja ka yanke, da na mulmule na cire, kai ma sai ka mulmule ka cire ka yanke.
An ƙyale ni. Wa ya ce da ni ba ni ban ce da shi ba shi ba. Wa ya ce da ni ba ni ba in ce da shi ba shi ba.
A saurara na ce, a saurara haka. Ba gora aka bayar ba bare a ce aka ɗan butsar kutsu tabbatar ya gadarin ya motar jaka. Ni tabbatar nake ɗan mai amin. Ni duka ba a duka na, ni zagi ba a zagi na, ni yasin ba a yi min yasin.